Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji 'yan Shi'a sun yi fatali da barazanar shugaban Amurka Donald Trump na kawo farmaki Najeriya domin yaki da 'yan ta'adda. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na ruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Membobin ƙungiyar Musulunci ta Najeriya wadda aka fi sani da 'yan Shi'a sun gudanar da zanga-zanga a titunan birnin Kano a ranar Asabar 8 ga watan Nuwamba na 2025. 'Yan Shi'an sun fansama zanga-zanga ne domin nuna adawa da furcin shugaban Amurka Donald Trump, wadda ya barazanan kawo farmaki Najeriya da nufin yaki da ta'addanci. Jaridar Leadership ta tattaro cewa mabiya akidan Shi'a sun gudanar da zanga-zanga cikin lumana ba tare da tashin hankali ba. Dubban masu zanga-zangan sun yi tattaki a manyan hanyoyin cikin birnin Kano ɗauke da fastoci da kwalaye masu ɗauke da sakonnin karyata ikirarin Trump cewa ana kisan gillan Kiristoci a Najeriya. An ga wasu daga cikin masu zanga-zangar suna tutar Amurka kasa, yayin da wasu kuma suka ruke hoton Trump a matsayin nuna fushi da abin da ya faɗa. Tun da farko shugaba Trump ya sake sanya Najeriya a jerin ƙasashe da ake da babbar matsala kan yancin addini bisa zargin yi wa Kiristoci kisan kare dangi. Trump ya yi zargin cewa ana cin zarafin Kiristoci a Najeriya ta hannun ƙungiyoyin ta'addanci masu tsatsauran ra'ayin Islama. Shugaban ya gargaɗi gwamnatin Najeriya da cewa idan bata ɗauki mataki ba, za su tura sojojin Amurka domin dakatar da kisar. A martanin su, 'yan Shi'a sun bayyana kalaman Trump a matsayin karya, masu tayar da fitina kuma masu haɗari ga zaman lafiya. A cikin wata sanarwa da Abdullahi Ɗanladi na ƙungiyar ya fitar, ya zargi ƙasashen yamma da amfani da farfaganda wajen hasada rabuwar kai tsakanin Musulmi da Kiristoci a Najeriya. Ɗanladi ya bayyana cewa ƙungiyar su ta daɗe tana goyon bayan haɗin kai da zaman lafiya tsakanin al'umma, yana mai jaddada cewa matsalolin Najeriya ba da addini ba ne. Ya jingina wasu matsaloli da Najeriya ke fuskanta na rashawa, son kai da rashin adalci daga shugabannin siyasa, kamar yadda yake a Daily Post. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.